اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan abubuwa da muke karantawa su zama hujja ne gare mu gobe kiyama, ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai a Ƙur'ani da fassara daidai da aikata daidai. Muna masu ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya, ya sa mu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1436, insha Allahu ta'ala. Muna cikin sura ta biyar idan aka fara irgo surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Ma'ida. In an ce Fatiha ta farko, Bakara na biyu, Ali Imran na uku, Nisa'i na huɗu, sai Ma'ida ta biyar. To muna cikin Suratul Ma'ida. Cikin taimakon Allah subhanahu wataala za mu tashi akan daidai aya ta 14. A gabanin kutsa zuwa ga karatu, akwai saƙonni da na samu Injiniya Ibrahim ya bani, ga sunan wasu kuma a gaba gare ni. Biyu akwai littafi da na ga Injiniya Ibrahim yana miƙo mini na ɗan uwanmu Dr. Mansur Ibrahim Sokoto da ya rubuta Anisul Fudala min Siyar A'lam an-Nubala. Ina ji na sayarwa ne ko? Nawa ne kudinsa? ₦1,000 ne ga wanda yake buƙata. Kaman talhisi yayi na Siyar A'lam an-Nubala. Kaman wata 7 ko 8 da ya wuce ya bani kyautan kwafi ɗaya na littafi din hannu da hannu. Littafin tun yana ɗalibi a Aljami'atul Islamiyya na Madina ne, yana ɗan muraja'an Siyar A'lam an-Nubala, sai yake ɗan ɗaukan muhimman points da ya gani a cikin muhimmai, kaman kana karatu kana talhisi. To bayan lokaci da ya ja kuma ya ga fa'idon da ke ciki, sai aka kwadaitar da shi akan jama'a shi ya zama littafi don abu ya zama amfanarwan ya game cikin al'umma gaba ɗaya, kamar yadda ya faɗa cikin muƙaddima. Wannan yasa aka tara shi, aka buga shi ya zama a matsayin littafi. Idan ba na manta ba, an buga littafin a ƙasar Misira ne, da harshen Larabci ne. So ka iya kiransa kamar wani talhisi ko darussa muhimmai daga cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala. ₦1,000 ne.
Ɗaliban da ke jin Larabci da masu koyon Larabci, sai a dage a yi mai a mallaka. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da ke cikinsa gaba ɗaya. Gashi nan, sai a yi ƙoƙari a ga an neme shi. Ko kun kawo shi nan masallaci ne? To, za a kawo shi. Duk wanda yake buƙata sai nemi kuɗinsa. Idan ya zo bakin Masjidil Qur'an zai samu ₦1,000. In kuma kai wasa baka saya da wuri ba, sai in sai in na sai shi kuma sai in ce 2,200. Kaga sai in ci riban nawa? 200. Ni ma sai ne kasuwa. So in baka so na sai ka saya da wuri, ko ba fahimta ba? Insha Allah sai in ba arama, shine accountant din kuma. To Allah ya ba mu ikon amfanuwa da shi. Sai na uku, ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan masallaci wanda yanzu ake gaya mun shine amir ma na kulliyar mutahaddan Qur'ani, ga ta tsallaken hanya, kulliyatu Masjidil Qur'an. Shigowa na ake ban labarin Allah ya mahaifinsa rasuwa. Sunan ɗalibin Adamu Tahiru, yana cikin wanda suka kammala haddan Qur'ani a bana a wannan kulliya da waɗanda na ce an yi saukan su dab da Ramadana. To Allah ya ɗauki rayuwar mahaifinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa mahaifin nasa, Allah ya ji kansa. Muna mika ta'aziyya zuwa gare su da cewa inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ya gafarta wa mamacinku, Allah ya ji kansa, ya yafe masa. Sannan yana cikin ɗaliban da nace sun kammala hadda. So yana da kyau ga wanda suke da hali a samu lokaci a masa ta'aziyya, kuma muna isar da wannan ta'aziyya gare shi da yan uwansa on behalf of Masjidil Qur'an da kulliya da malamanta gaba ɗaya. Wannan ba zai hana wanda ya samu dama kuma ya je ta'aziyya da kansa ba, insha Allah ta'ala. Allah ya amfanar da mu da wannan. Sannan ɗalibin da ya yi tarawihi a yau, ina ji da dama sun ji karatunsa ko? A bana saukan Qur'ani da aka yi na nan makaranta wanda suka kammala sauka, shine wanda ya gwarzon shekara, shine ɗalibin da ya na ɗaya a tilawan Qur'ani a wannan makarantar wanda suka kammala. Sunansa ina ji Umar Usman ko Umar Mu'az ko Umar Mu'az, na'am, Umar Mu'az shine wanda ya mana gwarzon shekara a waɗanda, saboda idan mutum ya dace Qur'anin ba haka ake sallama ba, sai an masa jarabawa. To a jarabawan ana tantance wasu su gama, wasu kuma za a ce sai sun zauna sun yi maimaici. A maza da mata babu wanda ake tabbatar ya kammala hadda sai an jarraba shi. To ina ji dai kowa ji ai tarawihin da yi, ya kuka ji ƙarfin hadda? A ce dai mutum ya haɗa haddan kwanan nan ne, amma duba tilawarsa, za ka san akwai masu yi da gaske ko? To lokaci bai kure maka ba, in za ka yi bismillah. Ina yake? Tashi ka tsaya ko? Umar Mu'azu, ga gwarzon shekara, ba laifi ku nuna wa duniya shi a gani ko. Zo ku zo ku gaisa da kai insha Allah ta'ala. To Allah ya maka albarka ko. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi ilimin Qur'ani kuma ya karantar. To muna roƙon Allah ya sa ka zama daga cikin mafi alkhairin mutane. Kuma Qur'ani ya ce iqra'ul Qur'an, hadisi ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi. Riwayan Ibn Khuzaimah ya ce shafi'an li ashabihi. Ku yawaita karanta Qur'ani, zai ceci jama'ar da suke karanta shi. Muna roƙon Allah ya sa Qur'ani ya cece ka. To wannan shine gwarzon shekara a Masjidil Qur'an a haddan tilawa bana. Shi yasa kuma ko a haddan Qur'ani kowa ji tilawa. Ina fatan kun ji jai ko? Wani za ku bashi A ko B ko C ko D ko E? A, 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 A plus ko? To kaga barista ma a baya yana da cewa A plus, A plus. So kowane shekara muna tantance, amma dai duk wanda kaga an ce ya gama a maza da mata, to sai mun tabbatar tilawarsa ta yi ma'ana. Kuma a yi wa mutum wasiya da ya ji tsoron Allah, ya aiki da Qur'ani, kuma ya ci gaba da muraja'a. Ina ga akwai Sadiq ma ya taɓa yin gwarzon shekara ko? Da Sadiq nan shi ma kai kan ka zama gwarzon menene yanzu? Gwarzon shekaru yanzu ai ko? Sadiq shi ma shekarar da ya kammala ya zama gwarzon shekara. Ina ga shi ai ina ji kai ɗalibin Diya'ul Haq ne ko? Kaga abu yayi albarka. Shi ma malamin nasa a nan ya haddace Qur'anin, shi ma kuma yanzu ya fara producing ma da ta tashi kai ma a ganka. Gara a ga malamin da ya yi masa. Tashi, tashi dai a ganka. To ga malamin sa Diya'ul Haq, shi ma ɗalibin mu ne, a nan ya haddace, kuma yanzu wani ya haddace a gaban sa har ya yi gwazon shekara. Da Allah akwai alherin da ya wuce wannan? Ni dai ban gan shi ba a rayuwa. A ce ban ga wata hidimar da ta wuce wannan alheri ba, ni dai ban gani ba. In akwai sai ka gyara mini. Amma dai hidima wa Qur'ani, ban ga abin da za ka yi hidima da ya wuce wannan ba gaskiya, ni dai ban gani ba. To Allah ya muku albarka ko, insha Allah ta'ala. Mun yi farin ciki da ƙoƙarin ka kai ma. Allah shi sa mu wanye lafiya.
Gwarzon shekaran bara, Abu Zar.
Ha, to ga gwarzon shekaran bara Abu Zari. Na Abu Zari yake? Tashi, ga na bara ma. Tashi Abu Zari, kai haƙuri, na manta da kai. A'a, Muna tare da gwaraze fa, ga gwarzon shekaran bara, shi ma shi na ɗaya a nan na haddace Qur'ani bara. Ina ga ai bana ma yayi limanci, ai yayi sallah jiya, yayi tarawih. To ai shi ma kun ji haddinsa ko? To muna maka wasiya da tsoron Allah, kuma Allah ya sa Qur'ani ya cece ka gobe kiyama. Usika wa anfusana bi taqwallahi azza wa jal. Ina maka wasiya da kuma mu da tsoron Allah ko da masa biyayya. Allah ya maka albarka, Abu Dharr. Allah ya muna. To kun ga yadda ake ta yi, kai ma sai ka je ka sayi phone ka zo ka shiga. Wata ran kai ma Allah ya taimaka za a kira ka a gwarzon shekara. Ai abun na Allah ne ko? To har waɗanda ba mu kira ba, gaskiya duka tilawarsu wanda muka tabbatar sun kammala sun yi ƙoƙari. Wanda ba a ce a zama gwarzon shekara ba, wannan abu ne mutum da yake bawa, kuma wannan Allah yana zaɓen wani ya bashi dai. Amma sauran ma muna da yaƙinin cikin taimakon Allah tilawarsu ta yi ƙarfi, kuma matuƙar sun ci gaba da muraja'a, insha Allah ta'ala za su amfanar da al'umma da wannan. Aran ma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Wa min alladhina, daga cikin waɗanda qalu suka ce inna nasara, mu an nasara ne, akhadna mithaqahum, Allah ya ce mun riƙi alkawarin su, fanasu hazzan mimma dhukiru bi, sai suka manta rabo daga cikin abin da aka tunatar da su, fa aghraina, sai muka aukar, bainahum adawa, tsakanin su al adawa. Menene adawa da Hausa? Na'am, na'am, gaba ko kiyayya, wanne fi dacewa a ce? Kiyayya. Al'adawa shine kiyayya, wal baghdha shi yafi dacewa a ce gaba, sai dai lokaci ana kuskuren fassarar su. Kiyayya shine al'adawata, al baghdha shine gaba din. Ila yawmil qiyama, har zuwa gobe kiyama. Wa sawfa, da sannu, yunabbi'uhum Allah, Allah zai ba su labari, bima kanu yasna'una, da abin da suke sana'antarwa na aiki. Wa min alladhina qalu, lalle daga cikin waɗanda qalu suka ce inna, lalle mu nasara, mu an nasara ne, bi ma'ana mu kiristoci ne, su ne an nasara kenan ko a Hausan a yanzu idan za a fassara. A nan Qur'ani malamai suka ce bai ce wa min alladhina qalu inna minan nasara ba, sai ce inna nasara, sai ce kuma qalu, bai ce wa min alladhina wa minan nasara ba, da za a yi cewa daga cikin annasara, amma sai Allah ya ce daga cikin waɗanda suka ce su nasara ne. Akwai bambanci tsakanin da a ce daga cikin nasara da kuma a ce daga cikin waɗanda suka ce mu nasara ne. In an ce daga cikin annasara, ana nufin an amince kai tsaye nasaran ne, amma in aka ce waɗanda suka ce, to yana yiwa ya zama gaskiya, na yiwa ya zama ba ƙarya ba. Malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, daga cikin waɗanda suka ce mu kiristoci ne, shine sun faɗa da bakinsu amma aikinsu ya saba wa abin da littafinsu ya karantar. Shi yasa Allah ya ce suka ce su annasara ne, tare da a wasu wurare ya kira su da suna, amma a nan sai aka ce wa minal ladina qalu inna nasara, saboda a wurin za a yi bayanin abin da zai tabbatar da su annasara ne, an gaya musu kuma sun ki aikatawa. Kula ga wannan iddi'ai, da'awan abu bai mai da kai abu. Za a iya cewa wane ya ce kaza, amma ba dole ne wanda ya ce shi kaza din ya zama kaza ba. Mafhum? Tayyib. Kana iya da'awan kai kaza ne, a bincika a samu kai din haka ne. Kana iya cewa kai kaza ne, a bincika a samu kai ba haka ba ne. Shi yasa ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, suka ce su an nasara ne. Tafsirin farko. Tafsiri na biyu, Imamu Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah ya ce asalin an nasara, kalmar nasara asali ya ce sunan wata alƙarya ce mai suna An-Nasira. An-Nasira, sai waɗanda suke da nasaba zuwa ga wannan sai a ce wa sai a ce musu an-nasara. Mafhum? Tayyib. Da haka ya ce isharan asalin sunan yana da alaka da garin da suka tashi ne. Allah ya ce akhadna mithaqahum, mun riƙe alkawarin su. A baya Allah ya riƙe alkawarin wasu wa muka ce? Al-yahudu, saboda ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum Idh hamma qaumun ay yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sai ce wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Kaga kenan al-yahudu ake magana. To a wannan, a cikin ayar baya an nuna mana cewa al-yahudu an ce su ce Allah ɗaya ne, annabin da aka turo musu manzon Allah ne. Allah ya ce sun gagara, sun warware alkawari. To an kammala da al-yahudu, yanzu kuma an shiga cikin annasara, saboda daga al-yahudu a jerin gwanan abin da ya fi bayyanuwa ga al'umma sai na biyu a cikin annasara. Mafhum? So da haka sai aka ce akhadna mithaqahum, su ma annasara kiristoci mun riƙi mithaqahum, wato alkawarin su. Kalmar al-mithaq shine al-ahad al-azim, alkawari wanda yake mai girma, shi ake cewa mithaq. Mafhum? Tayyib. Allah ya ce mun riƙi mithaq nasu. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce mithaquhum suma shine bauta wa Allah shi kadai ba tare da an yi mashirka da komai ba. Dukkan alkutub as-samawiyya da Allah ya turo, at-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, in ga gada maka ce Sufi Musa, Alqur'ani, babu wani littafin da Allah ya turo cewa Allah biyu ne ko uku ne ko huɗu ne. A dukkaninsu, gabanin a gurɓata su, a canja sakonsu, kowanne ya zo da saƙon cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya ne. Kuma wannan shine duk inda ka ji ana maganar mithaq, yarjejeniya, alkawari tsakanin Allah da halittunsa, to wannan shine saƙon, shine ka yadda Allah shi kadai ne kuma annabin da aka turo maka manzon Allah ne. Mafhum? Tayyib. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya goyi Mu'adhu dan Jabal a bayan jaki suna tafiya, sai yake koya masa wannan tauhidi din. Yana cewa: "Ya Mu'az, atadri ma haqqullah alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Ya kai Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzansa ne suka sani, ni ban sani ba. Sai ce: "Haqqullah alal ibad", haƙƙin Allah akan bayi, ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kada su yi tarayya da kowa, kuma kar su mata tarayya da komai. Shine haƙƙin Allah akan mu. Sannan wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin Allah akan bayi, Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a, Allah ba zai yi azaba ga wanda bai masa shirka ba. Matukar kayi bauta cikakkiya babu shirka da ikhlasi da tauhidi, to alkawarin Allah ne ba zai azabtar da kai ba. Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu ce: "Ya Rasulullah, afala ubashiru nas?" Manzon Allah, ba za a bari ne mutane bushara da wannan garabasa ba? Ai wannan garabasa ne kawai. Abu ɗaya Allah yake nema, mu bauta masa babu shirka, shi kuma zai cika alkawarin, ba zai mana azaba ba. Manzon Allah ya ce: "La tubashiruhum fayattakilu." Kar kai gaggani musu bushara, zai sa jikinsu ya mutu, kowa ya ɗauka shiga aljanna mai sauƙi ne. Mu'azu bin Jabal radiyallahu an bai fara karantar da hadithin nan sai a ƙarshen rayuwarsa, kada ya zama ya ɓoye ilimi. Wanda yasa sai fara gaya wa mutane gabanin Allah ya kaddara barin duniyarsa. So da haka akhadna mithaqahum, alƙawarin da Allah ya riƙe na annasara kiristoci shine za su bauta Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Fanasu, Allah ya ce sai suka manta. Wannan wani nisyani ne? Nisyanun ne amali, wato mantuwa na aiki. Shi mantuwa nisyanun ilmi, mantuwan ilimi iya da sauƙi. Shi yasa Qur'ani ya mana magana akan mantuwan ilimi da cewa: "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Ka manta abu na ilimi ko wani abu, ka manta shi da sauƙi, amma aikin gaba ɗaya a ce kai ka ki, to shi sunansa nisyan, amma nisyan ne amdan, wato mantuwan ganganci ko kuma da gangan. To wannan ya fi hatsari, shine ka ki aikata aikin da aka faɗa kuma kana sane, amma sai a ɗauke shi a babin mantuwa saboda usulubi da Qur'ani. Wato saboda mantuwa kala biyu ne a aikace: akwai abin da ka manta na hakika, akwai abin da da gangan ka ƙi. Amma saboda a kyautata maganar da usulubin Qur'ani sai a ce ka manta baka yi ba, to za a tambaye ka, amma Allah ya san da gangan mutum yake aikatawa. Shi yasa Allah ya ce: "Wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum." To a ce mutum ya manta da Allah gaba ɗaya, akwai mantuwan da ya kai wannan hatsari? Kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah sai Allah ya mantar da su kawunan su. Su ne irin al-yahudu wan nasara. Shine gaba ɗaya ma alkawarin su da Allah sun manta. Ai alkawarin ka da Allah ya fi kowanne muhimmanci. To yasa aka ce sun manta da Allah sai Allah ya mantar da su kawunan su. Wato a duk duniya babu kaskancin da ya kai a mantar da mutum kansa. Na farko, ya gagara gane cewa shi mutum ne. Wanda yake iya sa ga mutum zai iya wanke WC a banɗakinsa, zai iya wanke banɗakin ya sa chemicals, amma idan ya yi fitsari ko bayan gida sai dai saka tissue paper ya goge ko toilet paper, bai sa ruwa a jiki. Sai ka ga duburar mutum tana wari, kudaje na bi, kuma ya yi zanzaro, ya fesa turare, amma sai ga tana kwari suna bi ne, a'a kana ga kudaje ne suna bin sa, ko.
Kuma idan ya yi motsi sai kamar hayaki ne ke fita ta dubura. Saboda me? Saboda baya tsarki. Mutum shi kansa ya gagara gane cewa shi fa mutum ne. An mantar da shi, ya amince banɗakinsa ya fi shi daraja, tunda ana wanke banɗakin, jikinsa ne baya wankewa. Asalin cutar mantuwa shine a mantar da mutum kansa. Yanzu a Hausance shine a ce, "Me sunan ka?" Kaza ka ce, "Na manta, me ne ma sunana?" Akwai bala'in da ya kai wannan? Ka tambayi mutum me sunansa, ya ce bari a tuna masa. To shine fa ansahum anfusahum. Wannan balaga ce ta Qur'ani, sai aka mantar da su kansu. Wannan na baka literal ma'anan ne, amma technically sun gagara gane ma dan me aka halicce su, wani responsibility aka dora musu, wani nauyi ne. Sai suka sha'afa gaba ɗaya da wannan abu, suka ɗauka daga duniya shikenan kawai sai dai a more. In hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahr. In aka yi wa'azi aka yi, sai ce lanta masana naru illa ayyaman ma'aduda. In ma za a azabar ai dan kadan mu za mana, mu kan ai manya ne. To kaga wannan fa shine wai sun wa'astu. Allah shi samu wanye lafiya. Da aka ce fa su suka manta da hazzan, rabo shine nasiban, mimma zukiru bihi, abinda aka musu wa'azi da shi, abinda ake karanta musu sun manta da shi na kadaita Allah subhanahu wataala. Allah ya ce fa aghraina, shine bi ma'ana faja'alna, sai muka saka bainahumul adawata wal baghdha, tsakanin su aka samu al adawata, adawa shine kiyayya, wal baghdha da kuma me? Da gaba, kiyayya da gaba. Mafhum? Tsakanin suwa? Tsakanin al-yahudu wan nasara ko kuma tsakanin annasara da annasara? Malamai suka ce duka ya shiga ciki. A wannan ayar ai maganan annasara ake. To shine sai muka sa gaba tsakanin wannan ɓangaren denomination da wancan denomination, ba sa ko ga maciji. Haka kuma tsakanin al-yahudu da annasara babu ko ga maciji, duk ya shiga ciki. Shi da fa azraina bainahum al-adawata wal baghdha, sai muka sanya al-adawata kiyayya, wal baghdha da kuma me? Gaba tsakanin su. Shi kiyayya a ina yake? Malamai suka ce alkiyayya, kiyayya cikin qaulan wa fi'lan ne, ko kuma qaulan wa amalan. Ana samun kiyayya a cikin magana ne da aiki. Albaghdha, gaba kuma a zuciya take. To shi ne sai zama da zuciyar tasu da maganganunsu da ayyukansu gaba ɗaya suna kin juna. So in kace al'adawata, wurin al'adawa shine fil qawli wal amal, a cikin maganganunsu ga juna akwai adawa, sannan kuma a cikin ayyukansu akwai adawa. Wal baghdha, kiyayya kuma to a cikin zukatansu suna kin juna. So da haka ana samun al'adawa a cikin aiki da maganganu, al baghdha kuma a cikin zukata, fil qulub. Menene kishiyan al'adawata? Na'am, kishiyanta shine alwala'u, jibinta. Idan ka jibinci mutum, to shine opposite na al'adawata. Mafhum? Wal baghdha, baghdha kuma menene kishiyarsa? Shine al muhabba. Al muhabba, mafhum? Ai shi wala'i mafiya yawa in aka ce wane waliyin wane ne, ya fi zama a cikin ayyuka da maganganu. Sai ka je ka tsaya on behalf of wani, shine waliyi. Amma in aka ce kuma al-baghdha, kiyayya tana zuciya, to al-muhabba shine opposite ɗinta, shine kishiyar, saboda soyayya kuma a zuciya take. So duk inda aka samu al-baghdha, opposite ɗinsa shine alwala. Ina ni na jibinciwa ne, to jibintan al'amari, ka zama kai ne kaman patron nasa, shine jibinta, kai ne guardian nasa. To ana samun guardianship ne a cikin ayyuka da maganganu. Amma kuma aka ce al-baghdha, gaba, mafhum? To shi kuma wannan ba aiki ba ne na gaba, na zuciya ne. So kishi sai a ce al-muhabba, soyayya. So da in kana son wane, sai ka ce ana uhibbuhu. Wanda baka so sai ka ce ana ubghiduhu. Kaga kenan shine opposite ɗinsa. So shi yasa sai Allah ya ce mun sanya kiyayyen zuciya gare su, mun sanya na maganganu, mun sanya na ayyuka. Mafhum? Haka Allah ya sa tsakanin annasara da annasara. Duka yadda kake ganin rabuwan musulmai, akwai ƙungiya kaza, akwai aqida kaza, rarrabuwan su yafi namu yawa. Kuma babu kokwanto kiyayya da ke tsakanin su sun fi hatta kiyayya da ke tsakanin ƙungiyoyin da ke intisabi zuwa ga musulunci. Wannan shine gaskiyar magana. Na farko, me yake nuna maka gaskiya ne? Dan Qur'ani ya faɗa, Allah ya ce mun jefa musu. Na biyu, a aikace haka yake nunawa. Amma sai ka yi tambaya, menene yasa a yanzu kuma suka fi bayyana gaba ga musulmai? Saboda an samu common enemy, shine dalili. Idan kana fada da kai da ƙaramin da wani abokin fadanka, sai ka samu wani babban abokin gaba, to me yake komawa?
Sai gabar ku ta haɗe gaba ɗaya, sai koma kuna yakansa. To sai suka mai da Musulunci shine common enemy su, saboda shi ba Nasare yana sukan ba Yahude, ba Yahude sukan Nasare. Da Musulunci ya zo sai ce dukkanin ku biyu kun yi kuskure. To wannan sai mai da shi common enemy a wurin su. Mafhum? Tayyib. Wannan shi yasa Musulmi ya zama common enemy. Shi ga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Sai ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Me dalili kuma? Sai ce wa may yatawallakum minkum fa innahu minhum. Kaga yanzu me yasa Allah ya ce sashi na son sashi? A inda suke son juna shine idan za su yaƙi musulmai, suna iya alliance su yi merger. Amma as long as babu Musulunci wurin da yake ba su tsoro, ba a practicing genuine Islam da yake firgita su, to gabar da ke tsakaninsu ya fi komai muni. In ka ga baka ganta ba, to a wurin da suke din Musuluncin yana da tarsatsi, yana da haske, yana samun karbuwa. To nan sai ka ga yanzu sai tunanin dole mu manta da differences din mu, mu zo mu yi fighting our common enemy. To Musulunci shine common enemy. To a nan ne kake iya ga alwala'u wal bara tsakanin su, suna wala'i su yaƙi musulmai. Amma in ba Musulunci a gari, ko Musulunci bai ba su tsoro a ƙasa, to gabar da ke tsakanin Banasare da Banasare, dan denomination kaza da dan denomination kaza, ko Banasare da Bayahude, dan kaza kaza, dan kaza kaza, to ya fi duk abin da hankali zai iya kamawa. Amma in ka ga ba su yi wannan ba, to Musulunci ne yake wurin, sai suke hada ƙarfi da ƙarfe don su yi eliminating ɗinsa. Shi yasa Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. A wani hali? A halin da za su yaƙe ku. Shi yasa ya ce fatara kathirun minhum yusari'una fil ismi. Na'am, don haka Allah ya ce sai muka saka tsakaninsu al'adawata, ƙiyayya, wal baghdha, da gaba, ila yawmil qiyama, har gobe kiyama ba ta karewa, har gobe kiyama. Yanzu aka iya samu suna da fahimtar wanda ke zuwa wancan wajen ibadan, idan ya je wajen wannan ibadan, ibadansa ba ta yi ba. Ko da kuma ka shiga addinin su ne, in ka je wancan ɓangaren aka shigar da kai ba wannan ƙasar ce ba, kai abin bai yi ba gaba ɗaya ba, abin bai yi ba. Kuma akwai cases na zargi tsakaninsu da juna masu muni. Waɗannan suna kai waɗancan mummunan hari, waɗannan suna kai waɗancan munin. Duka ya tabbata a tarihi, babu lokacin da zan tsaya na ta kawo su. Amma Allah ya ce ila yawmil qiyama, har gobe kiyama, ba'suhum bainahum shadidun. Cikin annasaran addinin ɗaya ne, dimo ya zama ɓangaren su ya rabo, denomination kaza, denomination kaza, shikenan. Wani a wurinsa gaba ɗaya ma wancan gaba ɗaya ma shi ba original ba nasare ba ne, shi bai ma yadda da shi ba. Musamman ma da yake littattafan su kala kala ne. Littattafan shi ɗaya ne asalin littafin, amma saboda canje-canje da ake yi ya zama takardu ne kala kala, standard version, Revised Standard Version ko King James Version ko ga sunan da dama. To littafin ɗaya ne, amma kowanne da nasu, kuma na wannan da na wancan daban-daban ne. Wancan akwai additional books, amma wannan bai da nasa ba. A cikin su akwai waɗanda gaba ɗaya a wurin su ma yin bikin da ake nasaba zuwa ga ranar aihuwan Isa da ake a wurin su, so a fahimta su bid'a ne, su ba sa ma yi. Ka zo ka yi wannan bikin ma bid'a ne, ba su yarda da shi ba gaba ɗaya. Wata rana ake yin sa? 25th of December. To a wurin su gaba ɗaya bid'a ne, wanda yake wannan ma ba original ba nasari ba ne, ba a yarda da shi ba. To shine fa kiyayyen da ke tsakani. Allah ya ce ila yawmil qiyama, har zuwa ranar kiyama. Me yasa aka kira ranar ranar kiyama? Ita ce ranar da za a tashe. Malamai suka ce na farko shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, rana ne da ake tada kowa gaba ga Allah, shi zaka ce yawmul qiyama. Na biyu malamai suka ce kuma akwai qiyam na me? Na al'adl. Ranar ana tsaye da adalci, babu wani bigmanism, babu wani immunity, babu wani a'a mu yan kaza ne ba yan kaza ba, babu wani cewa wai a'a mu muna da alaka da mai mulki. Duk wannan babu a ranar. Ranar kar ta san kar ne, saboda ranar za a tsaye da asalin adalci, babu ciwa-ciwa, babu kamun kafa. In kana da imani wannan ya kuɓutar da kai. Mutum bai da imani kuma ya shiga nawa? Ya shiga miliyan 300. In mutum bai da imani ya tashi aiki. Sai za ka ce ila yaumil qiyama, zuwa ranar kiyama, don a ranar za a tashe mu kuma za a tsaye da adalci. Kuma rana ne na tsayawa. Hadisi ya tabbatar da cewa za mu tsaya a kan babbar yatsa shekara 100,000, shekara na shekara 50,000, miqdaruhu 50,000 sana. Za a kai wannan shekarun, hadisi ya ce akan yatsa za a tsaya. To Allah shi samu wanye lafiya. So Allah zai ta wanzar da gaba tsakanin su har gobe kiyama. Wa sawfa yunabbi'uhumullahu. Wa sawfa, da sannu. Kalmar saufa asali littahqiq ne, wato yana haƙƙaƙa abu cewa abun haka ne, to sai a ce saufa ko sinun.
Aka ce sayalamuna gadan man al-kadhabul ashir, to ta haqiq ne, tabbas za su sani. In an ce littahqiq, magana ce da take ta gaskiya, an tabbatar da ita. Ko kalla sayalamun thumma kalla sa ya'lamuna. In aka kawo sinun ko saufa, iya nuna maka cewa wannan abun haƙiƙa zai faru. Mafhum? Tayyib. Bambancin su shine saufa yana zuwa menene? Littahqiq wa tarahi, akwai jinkiri. In an ce saufa, to ba yanzu yanzu ba, shine bayan lokaci mai tsawo, shine ba'da ko waqtin tawil. Amma aka ce saufa, to wannan kuma in aka ce sayalamu fa, iya nufin yanzu, shine bayan lokaci kaɗan ba mai tsawo ba. Littahqiq amma ma alfauriyya, akwai gaggawa a cikin abin zai auku. So duk da an ce sayalamuna, to ba zai daɗe ba insha Allah. Amma ka ji an ce saufa, to ana tabbatar maka abin zai faru amma bayan long period of time, bayan lokaci mai tsawo. Ba haka sai ce saufa, da sannu, yunabbi'uhum Allah, Allah zai ba su labari. Saboda zuwan saufa, malamai suka ce wannan alahira ne. Allah zai ba su labari bima kanu, da abin da suka kasance, yasna'una, suna aikatawa na aiki. Dukkan ayyuka da suke wa Allah batanci, su ce Allah ba ɗaya ba ne, guda uku ne, a'a wani dan Allah ne, wani kaza kaza ne, duk waɗannan walakanci Allah subhanahu wataala ya ce abin da suka aikata za su gani gobe kiyama. Babu wani wanda zai aiki a cikin su gobe kiyama ya je bai gani ba. Wasu ababen ma kamar soki burutsu. Wai lokacin da Allah subhanahu wataala ya hana Annabi Adam cin itaciya, Annabi Adam yana cikin aljanna yana ci da shi da Hawwa'u, da suka ji Allah yana zuwa sai suka buya. Allah ya zo ya dudduba, wai bai gansu ba, uzu billahi, sai ya koma. Daga baya ƙara da in sun je yana zuwa sai su buya. So daga baya sai musu dabara, da ya zo sai ya laɓe. Da suka su sun ɗauka da sai suka fito, sai ce to na kama ku. Da Allah ka ji abu kaman drama, ko a drama za a yi wannan? Ko a drama ka mai da Allah yadda ka san dan adam, har Allah ana buya masa? To amma duk suna ne irin waɗannan ababen da ba su da daɗi ake jingina Allah subhanahu wa ta'ala, ba su da daɗi. Ko aka maka tarihin wai ɗa ne amma ya girmi babansa, ɗa ne, ɗa da aka haifa amma a shekara ya fi ubansa. To kaga aiko su dan Ibro, Allah ya gafarta ba su yi wannan a drama ba. In akwai masu kallon drama su gyara mu da Allah, an taɓa drama da ɗa ya girmi ubansa? Yasa asalin littafin su, asalinsa an saukar da shi, amma yanzu daga baya an jirkita shi. Shi yasa sai mu yi imani da Allah ya saukar, amma wannan fa sai mu ce a'a, sun canja. Me dalili? Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Kuma ya ce yuharrifuna alkalima an mawadhihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi. Sun jijjirkita ababen da ke cikin sa. Wanda yasa mun yi imani Allah ya saukar, amma wanda ke hannunsu akwai dan burbudin gaskiya ɗaya biyu ana samu, amma sauran kawai soki burutsu aka cika a cikin sa. Da sannu Allah zai ba su labarin abin da suke aikatawa. Ba su labari saboda iya da ilimi. Malamai suka ce an kira wannan saboda Allah ya nuna masu cewa iliminsa ya game komai da komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Babu abin da ilimin Allah bai kewa ba, haka babu wanda zai buye wa Allah. Wannan ko a drama aka ce ana buye wa Allah, ka san kuskure ne. Mafhum? Tayyib, na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب. يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ya ahalal kitabi, ya ku ma'abota littafi, al-yahudu wan nasara, kadi haƙiƙa ja'akum, ya zo muku, rasuluna, manzonmu, yubayyana lakum, yana bayyana muku, kathiran, da yawa, mimma kuntum, wanda kuka kasance, tukhfuna, kuna boyewa, min alkitabi, da littafin ku, wa ya'fu, amma yana ɗauke kai, an kathirin, daga ababe da yawa. Kadi ja'akum, haƙiƙa ya zo muku, minallahi, daga Allah, nurun, haske, wa kitabun, da littafi, mubinin, wanda yake mai bayyananne. Mafhum? Tayyib. Ya ahlal kitabi, kalmar ya harfun nida ne, ka ce o wane, ya wane, ko ba haushi na aiki da wannan.
Idan aka yi aiki da wannan, shine highest level na calling attention ɗinka. Ana jan hankalinka ne zuwa ga wani important message da ake so a yi delivering. Sai a ce ya wane, ya aramma, ya fi na ce aramma. In ka ce ya wane, kana jan hankalin sai fahimce ka ne, o wane, are you following? To shine sai a yi aiki da wannan, ana kiran hankalinka don ka fahimci me ake gaya maka. Ya ce ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi. Bai ce ya ahalal kitabai ne ba, dan littattafan biyu ne ai, akwai al-yahudu at-taura, akwai an-nasara injila ko? In ka ce kitab ɗaya ne, kitabai ni guda biyu. Amma sai ce ya ahalal kitabi. Me dalili? Saboda ismul jinsi ne. In an kira ƙwaya ɗaya, yana representing sauran da ba kira ba. Kamar da Allah ya ce innal insana lafi khusr, ai mutum aka ce. A shikenan kowane mutum na iya falling into that, kowa na iya samun kansa a halin. Amma sai ce illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amma tun da aka ce al insan, mutum da ya aka kira, amma an sa ma'arifa alif da lam, sai ya zama kenan yufidul umum, saboda wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi, kamar yadda Allamatul Kasim Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullahu yake fada. So da an ce ya ahlal kitabi, amma asali ana nufin ya ahlal kitabai ne, amma saboda balagar Qur'ani sai aka ce ya ahlal kitabi, aka kira guda ɗaya. Mafhum? Tayyib. Da aka ce Ahlul kitabi, malamai suka ce me hikimar kiransu da Ahlul kitabi? Na farko suka ce an yi ne don a girmama su. Wannan hujja ba ta da ƙarfi sosai. Hujja da tafi ƙarfi shine Allah ya kira su da Ahlul kitabi ne li iqamatil hujja alaihim, don a tabbatar da hujja a kansu. Ai an baka littafi, eh, to ba za kira ka ya kai mai littafi, ai ba za ka yi musu ba ko? Idan an daɗe ba a gaya maka, bayan shekara 100 sai ka ce wannan littafi. To yanzu ga Qur'ani a gaba, ya aran ma mai Qur'ani can, na ce ya aran ma mai Qur'ani, na ba shi da yana riƙe da shi ko? Duk juya sai in ce ya kai aran ma mai Qur'ani, zai iya ce min wani Qur'ani? Amma inda za a bar shi a hannunsa shekara 1, zai iya cewa wani Qur'ani. To sai Allah yana kiransu da sunan dan an ba su Attaura da Injila, amma sun jirkita, sun ki aiki da su. So bari muka riƙa kiran ku da ku ya ku masu littafi, dan kada ku zo ku ce ba a baku ba, ai an baku kuma kun amince da sunan. Mafhum? Tayyib. Idan aka ba wani ya rasu, ɗansa ya tashi bai san sunan bai rasu, bayan shekaru zai ce mu ba mu san littafin ba. To kowa tashi ya je ya ahalar kitabi da shi ake, ko baka gan shi ba da iyayenka sun gani, ka gaji littafin a gidanku ko? To shi ake nufi. Sai Allah ya ce ya ahalal kitabi, wato li iqamatil hujja, don a tsaye da hujja a kansu, shi ake kiransu da suna. Mafhum? Tayyib. Sai ya ce kadi, kadi shi ma asali litahqiq ne, ana haƙƙaƙa magana, wato tabbas ne. Ja'akum, ya zo muku, rasuluna, manzon mu. Wani manzo? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine manzon mu. Da wannan aya malaman Qur'ani da daman su irin Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi, su Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, su Imam al-Baghawi a cikin Ma'alimut Tanzil nasa, al-Husain bin Mas'ud, da irin su Jamaluddin al-Qasimi rahimahullahu ta'ala, har daga ba irin su Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alaihi, suka ce hujja ce qat'i cewa saƙon manzon Allah da ya zo ya shafi Yahudawa da Nasarawa. Su ne idan Allah ya turo shari'a da sai ya keɓanta wata jama'a, sai tura mutum zuwa ga kabila kaza ko gari kaza. In a irin da ne, sai a turo annabin kawai Bauchi zai zo shi. Wani annabin a ce je ka Gombe za ka isar, wani a ce ko kuma a ce wani kai Najeriya, wani kuma je ka can da ka kai. Haka Allah ya ta tura su. Wani kuma sai a ce je ka zuwa ga Fulani, ko kuma je ka zuwa ga Hausa ko Yarba ko Kanurai. Haka da Allah yake yi tura mutane. Annabi Musa zuwa ga mutanensa ne ko? Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalantum anfusakum bittikhadikum al-ijla fatubu ila barikum. Annabi Salih zuwa ga wane ne? Samudawa. Wa ila Samud akhahum Salihan an ibudullaha fa idahum fariqani yahtasimuna. Annabi Hudu zuwa ga Adawa, wa ila Adin akhahum Huda. Annabi Isa zuwa ga Banu Isra'ila, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum. A lokaci da an turo annabi, an karo na biyu, Allah ya ce fa'azzazna bi thalithin, sai muka ma karo na uku a lokaci ɗaya. Dukkaninsu wani ɓangaren duniya Allah yake turawa. Da wannan malamai suka ce idan ma an turo Isa ne, in baka cikin Banu Isra'ila bai shafe ka ba. Kai Banu ba Fulatani ko Banu ba Haushe ko Banu ba Tangale ko Banu Ibara ko Banu Karuni ko Banu Kanuri ko Banu Berabe, ai bai shafe ka ba. Wa id qala Isa ya bani Isra'ila ya ce. Amma Annabi Musa ka ce me? Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Zuwa ga duk duniya ne shi aka turo shi. Annasu aka ce in dai kai mutum ne ka shiga ciki. Su da kaga kenan shi sakonsa alamiyya ne, Universal message ne, saƙon na duniya ne gaba ɗaya, ba na wata kabila ko gari ba. So tunda aka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba nasara ya shiga ko bai shiga ba? Yana ciki. Ba yahude fa, ba haushe, ba tangale, ba fulatani, ba barbare, da ya rabe, ba ibire, ai babu wanda bai shiga ba. Kowane mutum ya shiga, saboda qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aike ka ba sai zuwa ga mutane kafatan gaba ɗayan su, bushara wanda ya bi aljanna, wanda ya saba Allah wuta. Kaga shi sakonsa shi zaki ce ar-risala ce al-alamiyya, wato wahayi ne, sako ne na duniya gaba ɗaya. Da wannan ya ce ja'akum rasuluna, manzon mu ya zo muku. Zaka kana addinin Yahudu, kana addinin Nasara, littafin da ke hannunka Allah ya saukar da shi, amma an jirkita daga baya. Mu ma mun amince Allah ya saukar, amma a ka'ida time ɗinsa ya kare, a wajen aiki yayi expiring. Abin da bai expiring ba shine imani da Allah ya saukar. Menene yake hukunci? Shine Qur'ani. To da in baka bi Qur'ani ba, to za a tsaye da hujja akan ka gobe kiyama. Idan ka bi littafin da yanzu ka zo ka bi Qur'ani, to ka ci riba biyu. Ka shiga cikin waɗanda ake ba su ajrahum marrataini, a baka ladan bin littafin can, a zuwa ƙara maka da wannan, ka zama kenan riba kan riba. Amma in ka riƙe wancan baka bi wannan ba, to za ka tashi ne wai babu tsuntsu babu tarko, duka biyu za ka yi asara. Don kana so kada ka yi asara, ka rasa tsuntsu ka rasa tarko, kuma a yi asaran mai tarkon, to shi kenan sai ka bi. Don aya nan uku ne: babu tsuntsu, babu tarko, ba mai tarkon. Ina ji kun fahimta ai ko? Saboda ai tarkon an rasa, tsuntsun an rasa, shi mai tarkon ina zai je? Shi ma babu shi, an yi asara. So da ka asaran ba akan tsuntsu da tarko ba ne, mai tarkon ma an yi asaransa gaba ɗaya. So ba ma so mu yi asaran ka. Sai aka ce maka kadi ja'akum rasuluna, manzon mu ya zo muku, yubayyinu lakum, yana bayyana muku, kafiran da yawa, mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, na abin da kuke boyewa a cikin littafin da ke hannunku. Ababe nawa suka ɓoye a Qur'ani, annabi ya zo ya bayyana a cikin littafan su na at-Taura da Injila, manzon Allah ya zo ya bayyana a Qur'ani. Ai suna nan da yawan gaske. Sau nawa suke zuwa kure shi akan ko adadin Ashabul Kahfi, annabi ya ba su amsa, su yi ta mamaki, su ce ya kai ka sani? Wannan ga sunan a cikin tarihi da dama, ga su a cikin kutubut tafsir. Ababe da dama sun ɓoye. Ni misali, sun ɓoye arrajmu, jefe mutum idan yayi laifin kisa, an goge wannan. Musamman issue na capital punishment abu ne da aka yi deleting. An yi deleting su ayoyin da manzon Allah ya zo a cikin takardunsu da dama, an yi ta deleting ɗinsu. Haka aka yi ta cire su ɗaya bayan ɗaya. Na sha kawo ayoyin a nan wurin, babu buƙatar sai mun yi ta maimaitawa. To suna ɓoye wannan, shi yasa ya ce yubayyinu lakum, yana bayyana muku, kafiran da yawa, mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, na abin da kuka ɓoye a takardun hannunku. Asali akwai, amma wani kun goge shi, wani kun canja yaren, wani kuma kun ki karanta littafin, kamar masalil himari yahmilu asfara. Idan ya zo shi sai ya ta bayyana muku, sai an duba littafin sai a ga shi akwai abin a cikinsa. Shine yubayyinu lakum, yana bayyana muku. Malamai suka ce wani bayani? Duka bayanul lafzi da bayanul ma'ana. Mafhum? Tayyib. Saboda Allah ce inna anzalna wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar da littafin gargaɗi don ka bayyana mutane abin da aka saukar gare su. Tunda aka ce ka bayyana mutane, al-yahudu wa nasara suna cikin wanda za a bayyana ba. To da yana bayyana musu da yawa daga cikin abin da suke boyewa. Sannan kuma wa ya'fu an kathirin, yana yafe muku da yawa. Akwai ababe da yawa da bai ma bayyana ba. Malamai suka ce me ya afu? Yafiya ne? Suka ce a'a, yana ɗauke kai daga wani abu. Shine akwai abin da a cikin littafin ku amma bai bayyana, sai ya shiru. Malamai suka ce hikima uku ne yasa wasu ababe manzon Allah bai gaya musu ba. Na farko shine lita'alifi qulubihim, dan a dan jawo zukatansu su fahimci addini. Shi yasa sai ka yi ƙoƙari kar ka tozarta mutum ka kai shi bango da yawa. Idan ka dan kama shi ɗaya biyu, sai ka dan bashi da dan mutuncinsa. Amma in ka ce komai sai ka tona, sai ka mutum tsirara a kasuwa. Shi yasa suka ce sai annabi ya zama wa afu an kafirin, yana ɗauke kai daga wasu ababe ma baya fara, saboda kada tozarcin yayi yawa. Don akwai wuraren da in zaka buɗe a takardun karanta yana kama da a zauna ana dirama ne, amma kuma sai a ce wai littafin Allah ne. To shi zaka ce yana ɗauke kai. Na biyu dalili shine cikin abin da ya bayyana na kurakuran nasu ya isa ya zama hujja ko da ba kira sauran ba. Me dalili? An kira babbar matsala, sai an kira karamar? Ba buƙatar a kira karamar. Mutum ne kana ga hukuncinsa ya yi ridda, za ka tsaya maganar ridda ne ko maganar alwalarsa ta warware? A tambaya kenan. A ma wani za a yi magana, za a yi ƙoƙarin da shi musulunci ne ko maganar sabunta alwala?
So kaga mutumin da ya riga ya da matsalar mu shine yayi za a iya dawo, ba maganar alwalarka ta warware ba, a jaraba ta kama ka ba kai wanka ba, ba su muke ba, da wancan muke so ka dawo. To tunda an kira babbar matsala, to ƙananan ba sai an kira ba. Shine wa ya afu an kathirin. Tunda ya kira manyan ababe na cewa Allah ɗaya ne, kun ce uku ne, to duk sauran branches ne, reshe ne. Wannan shine babbar matsala da mafhum. Tayyib. Kadi haqiqa ja'akum, ya zo muku, min Allah, daga wurin Allah, nurun, haske. Menene hasken da ya zo musu daga wurin Allah? Shine asali Abdullahi ibn Abbas ya ce al-Islam, musulunci ya zo muku daga wurin Allah, shine nurun din. Allah ya turo muku haske, shi yasa ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun saukar da haske bayyananne zuwa gare ku. To haske ya zo muku, a dunkule sai ka ce shari'ar musulunci shine hasken da Allah ya ce ya turo musu. Saboda duk wanda ya bi Allah za ka ga akwai haske hissi da kuma haske ma'anawi tare da shi. Malamai suka ce dukkan wanda ya bi Allah, ko da baƙin mutum ne, za ka ga akwai haske tare da shi. Jama'a ku gane, haske shi ba kala ba ne, ba launi ba ne. Don zaman fatar ka baka ko fara daban da haske. Shi haske ba launi ba ne. A jikin baki akwai haske, a kore ana iya samun haske, a ja ana iya samun haske, haka a blue ana iya samun haske. Ke za lokacin da ka ji an ce maka me, white green, white blue, kaza kaza. To shi haske ba launi ba ne. Idan ka fi kowa baki a duniya a launin fata, wannan sunansa launi, ba zai hana a samu hasken musulunci tare da kai ba. Daga mutum ya ganka sai ga akwai alaman imani tare da kai, tare da cewa fatar baka ne. Wani kuma fari sol ne, amma kuma yana cikin duhu, saboda fari launi ne, duhu kuma ba launi ba ne wannan. Da haka da duhu da haske ba launi ba ne wannan. A cikin kowane kala suna iya shiga su bayyana. Shi yasa yake cewa nurun, haske. So bin addinin musulunci yana ba mutum haske. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Akwai mutumin da ya zo wajensa 80s, yana zuwa yana gatu da malamin yanke, sai ya ce, "Ya ka canja, ka musulunta ne?" Sai ya ce, "Ina musulunta malai ya ce shekaran jiya." "Ya ka gane?" Ya ce, "To a jikinka akwai alamar hasken a fili yake." Kaga asalin waliyai. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wa la nuzakki ala Allahi ahada. Kawai ganin sai ya ce ga haske tare da kai na addini. To irin waɗannan ababe suna iya bayyanuwa. Mafhum? Tayyib. Kamar yadda Abdurrahman bin Auf ya aure, manzo Allah bai gane, bai sani ba. Ina ganin sai ya ce, "Me ya faru?" Yace, "Tazawwajtu." Sai ya ce, "Aulim walau bi shatin." Ai kaga bai ma sani ba me ya faru, saboda hasken ya gane. Shi yasa shi gauro iya da duhun gauranci. Ban ce duhun kafirci ba, duhun gauranci. Auna fahimta ko? Wa kitabun, da kuma littafi, mubinun, wanda yake meme, littafi wanda yake mubinun. Mafhum? Mai bayyanawa. Me yake nufi? Yana bayyana kansa, yana bayyana waninsa. Saboda kalmar mubinun daga abana ne. Abana na zuwa a matsayin kalma lazima, na zuwa a matsayin muta'addiya. So daka kitabun mubin littafi ne da ke bayani ba kashin kansa, yake bayanin wani abin da ma ba shi din ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya describing bayanin Qur'ani da kaiwa kololuwan bayani a Qur'ani a wata aya: wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Ka ji maganan nan, tibyanan, bayani ne ga komai da komai. Komai da komai kake nema a Qur'ani akwai shi, sai dai in ba mai ba. Na'am, sai dai in baka sani ba ko ni ban sani ba. Mai yiwa malaman ka ba sani ba, ko a yanzu Allah bai bayyana ba, amma babu abin da Qur'ani bai bayani a cikinsa ba. In ka duba discoveries na modern sciences, duka da an san su ne, amma yake bayyana maka Qur'ani tibyanan ne, kitabun mubin ne, mai bayani ne, bayyanannen littafi ne. Are you following? Bayyanannen littafi ne, ba abin da Qur'ani bai bayani ba. Mu duba irin issue na mitosis and meiosis, issue da ya shafi na koda water system, gashi a Qur'ani. Issue da ya shafi Big Bang Theory, Big Bang Theory gashi a Qur'ani ko? Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqna waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin. Duka wannan Qur'ani. Duba embryology, yadda ake halittar dan tayi a ciki, kaga yadda Qur'ani yayi bayani, zaka san tibyanan ne li kulli shay'in, komai da komai. Me yiwa kai baka riska ba, amma dai komai Qur'ani yayi bayanin sa. Bari ba ku wata 'yar karamar kissa, sai dai kawai don raha ne. Wani mutum ya ji wani malami yana bayanin wannan aya, Qur'ani tibyana ne li kulli shay. Zai wuce sai ya tsaya, sai tambayi malamin, sai ya ce, "Ka ce Qur'ani ya bi bayanin komai da komai?" Ya ce, "Haka ne, sai dai in ni ban sani ba, ma Qur'ani akwai a ciki."
Sai ya ce, "To, ina so ka nuna min suna na cikin Qur'ani." Ya ce, "Me sunan ka?" Ya ce, "Kuka." Kuka, Kuka, kuka. Shine malami ya ce, "To, Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu wa tarakuka." An samu kuka ko ba a samu ba? To kaga shi saboda jahilcin sa yanzu ya amince tibyanan li kulli shay'in ne, saboda abin da yake nema kenan. Akwai wanda muka taɓa wa nasiha wani lokaci akan shan taba, aka yi wai shi sai ya ga karar cewa Allah ya ce haramun ne, an kawo innal ghadr kanu ikhwana shayatin ko kuma wala tulqu bi aydikum ila tahlika, duk ba su yi ba, wai taba kawai kamar wasa. An ce masa, "To ai kar ka manta fa Allah ya ce illa man taba wa amana, ai illa man taba ne." To shi a wannan ga ya gamsu, to an ce illa man taba, ai taba aka jira ko? Shi bai san fi'ili ne madi na tuba ba, amma tun da kalmar taba ne ba gashi ta fito ba, to me kake nema? Babu abin da kake nema da babu a ciki. Da shi yasa shi Qur'ani tibyana, shi yasa yake cewa ya zo muku nurun, haske, haske na shari'ar musulunci, sannan wa kitabun, da littafi, mubinun. Mubinun shine wanda yake bayanin komai da komai, wato bayyana ne daga kalmar abana ne, yake fito da komai fili. Shi Qur'anin babu wani abun da Qur'ani baya fitar da shi fili, sai dai mai yiwa ni na sani, mai yiwa ban sani ba, mai yiwa na gani, mai yiwa ban gani ba, amma yaqinan iya cikin Qur'ani din. Amma dai ba dole ne ni da kai ko sai mun san shi ba, amma lalle Qur'ani yayi bayani. Shi yasa fili na ilimi da dama a duniya idan ka duba za ka yi ta mamakin yadda Qur'ani yake magana. Of recent aka gane sai akwai abin da yake bai kai atom girma ba. Akwai da ai ko takaddun da na science cewa ake atom shine mafi kankantan abu ko? Amma Qur'ani da ya kila misqala zarratin sai ya ce wa ma asghara min zalika. Tun da ya kira asgar, ashe akwai abin da yake kasa da atom wanda bai kai atom din girma ba, amma Qur'ani yayi magana a kansa. Shi yasa zai yi wani mutum bai gani ba, amma yaqinan babu wata matsala ta damu duniya da Qur'ani bai da solution ɗinta. Yanzu duk kacaniyan da duniyar nan ke ciki, inda za a koma zuwa ga Qur'ani a gwada, da ya magance matsalolin gaba ɗaya. Da za a koma yanzu, inda za mu amince a Najeriya, kowa da kowa amince, to a gwada Qur'ani na shekara ɗaya da Allah a zo a gwada. Sai mu roƙi shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, mu ce to tunda sun amince a gwada na shekara ɗaya, da kowa ya ga mafita. Bahaushe ce inda babu ƙasa ake mai gardaman kokowa. To a gwada a gani, ina da yakinin Qur'ani iya da solution da duk abin da ya dame mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Malam, mai tambaya ta farko yana cewa shin za a iya sa ma ɗa suna ko kuma za a iya sa suna Ma'ida?
To, kalmar ma'ida, menene ma'anan ma'ida? Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Me ma'ida? Eh, menene ma'ida? Menene ma'ida?
Tukunya.
Na'am, a ta'amun me? Ta'amun ma'akul shine ma'ida. Ta'amun ma'akul shine shin abincin ne ma'ida ko wajen cin abincin ne ma'ida din? Asali wajen cin abinci shine ma'ida din, asalin wurin da za a ci shine ma'ida, asalin kenan. A gaskiyar magana bai daga cikin sunayen da ake kwadaitarwa a sa a musulunci. Ba a kai tsaye ba ka ce haramun ba ne, saboda Laraba suna iya aiki da duk wani abu mai ma'ana, musamman babu tsarkake kai. Amma a cikin magana mafi inganci ba na goyon bayan a sa mutum suna Ma'ida, don bai da wata ma'ana da take ta yabo. Ga sunaye irin su Khadija, su Safiya, sunaye irin su Juwairiya, sunaye irin su Aisha, sunaye irin su Zainab, sunaye irin su Fatima, waɗannan irin sunaye su Hafsa, waɗannan sunaye irin sunayen da ya dace a riƙa kwaɗayi ana samun gama da su ne. Za mu zo muna rikici akan sunan dining table ko sunan abinci ko wani abu sa mutum, mu sa suna da yake da ma'ana. Wannan shi ne saboda suna iya da tasiri akan wanda aka sa wannan suna din, yana da tasiri. Aka sa sunan mutumin kirki yana iya bin sa. Mu duba kissar Sa'id ibn Musayyib, ya ce kakansu sunansa Hazunu, shine kaushi ko tsanani. Annabi lokacin sa ya canja sunan, sunan bai canji ba, kakan ya bar sunansa. Yace dalilin wannan sunan sanda ya zama dukkan zuriyar mu kowa yana da kaushi, wannan kaushin halin babu kakan mu sanda ya bi kowa.
So shi yasa suna iya da tasiri da aka sa mutum. Shi yasa manzo Allah yake gaggawan canja sunan da bai da ma'ana. Ai ya auri wata mace sunanta Barra, tana zuwa mai sun Barra, ya ce a sunan ki Juwairiya, ta ke canja. Kuma an canja ba sai an je an yi sayi rago, an yi ragon suna, ba wani buƙata, kawai ka canja, eh shikenan ya canji automatic ne shi, ba wani wahala. Mafhum? Tayyib, na'am, wallahu ta'ala alam.
Na'am, sai wannan take yake cewa mace ce jinin aihuwanta ke yankewa bayan wata 5. A yanzu ya yanke bayan wata 5 amma sai ya dawo, yaya za ta yi da azuminta?
Jinin haihuwa ya kai wata 5? Bai tabbata a sunna cewa jinin haihuwa a cikin magana mafi inganci na malamai yana kaiwa jini ko yana ci kaiwa kwana wata 5 ba. Duka sabanin tsakanin 40 da 60 ne. Kanatun nufasa'u taq'udu fi ahad rasulullah ba'da nifasiha 40 yawma. Imam al-Qurtubi rahimahullah kuma afwan Imam ad-Daraqutni ya kawo kuma cewa 60 yawman, kwana 60. Duka a nan ake kai kawo cewa ma kwana 40 ne shi fi tabbata. Amma duk abin da ya ƙetare wannan sai ki ɗauka rukudatun min shaytan ne, shaytan ne yake ruda ki. Amma wanda jini zai wata 5 yana zuwa sai ka ce wani abun nan Allah ya sauwake, ba shi din ba ne. Tun a baya dace ki fara ibada, ake sabunta alwala inda kulli salata, amma ba wannan ba zai zama shi jini ne cewa wai na haihuwa ba. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yake cewa mace ce ta yi aure sai mijinta ya ƙwace mata abin da ya bata, wato kayan da ya mata. Shin hakan ya yi daidai ko kuma bayan ya taɓa saduwa da ita?
Wannan bai halatta ba. Duk abin da ya bata, auren ya rabu an yi hul'i ne? Ai ba hul'i ba, inda hul'i ta ce ba ta son sa to akwai babi na hul'i a musulunci. To a nan za ka iya claiming wasu ababe da za a iya returning a da su. Amma haka kawai ka ƙwace ka je ka sayar ka cinye kuɗin, wannan haramun ne a musulunci ba ta baka ba. Inda kana da buƙata wani abu ne ko ka shiga kunci, da Allah ki taimaka mana turmi zani ɗayan nan, idan Allah ya ban dama daga baya na mayar miki, sai a yi da understanding, wannan babin sa daban. Amma ka auri mace ka kusance da kuma sai ka zo ka ƙwace kuɗinta, ka ƙwace kayan da kai, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Mai kyauta ya koma ya ƙwace kayansa ya zama kare ko? To Allah ya kare mu daga kare. Na'am.
Sai wanda yake cewa malam shine yayi sallah da wando sai daga baya fahimci ai wandon da janaba, shine yake tambayar matsayin sallansa.
Wandan da janaba ko kuma akwai Baba Ibrahim sai ka ce wando ya janaba, sai ka ce wani abu. Ni dai ban taba jin wando ya janaba ba, sai dai ko akwai ruwan da ya fita a jikinsa ko na janaba. Wannan a magana mafi inganci ba zai bata sallah ba in any way. Wanke shi tsafta ne, amma idan aka bar shi ko aka kankare ya wadatar. Shi yasa Nana Aisha take cewa kuntu afruquhu min thawbi rasulillahi yabisan, nakan ma iya ganin sa a jikin kayan manzon Allah sai in kankare shi da hannu. Kankare ai ba wankiya ba ne. An taba kankare fitsari da yake najasa ya zama ya fita? Ba zai ba, tunda ta kankare kawai dan kada ido ya gani ne. Amma ka'ida ruwan mani a cikin magana mafi inganci ba najasa ba ne, musamman ma idan ya bushe. Musamman idan ya bushe ba najasa ba ne. In ka wanke shi yana da kyau, a babin tsafta ne da kyautatawa. Wannan ita ce magana mafi inganci. Wannan ita ce magana. Waɗanda suke tsananta sai dai ko su ce Imamu Shafi'i ya ce in ɗanye ne a bari ya bushe ko abu ne, amma magana mafi inganci babu abin da ke tabbatar da cewa kasa'an cewa shi najasa ne. Fitansa a jikinka yana wajabta maka wanka, akwai janaba a jikinka, amma shi din kuma matsayinsa daban. Mafhum? Ai da shi aka halice ka, aka halice ni, kuma manzo Allah ya ce innal mu'min la yanjus ko? Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, sai a ƙarshe akwai masu neman addu'a daban-daban. Daga cikinsu akwai wadda jiya aka tsare shi, aka harbe su yan, wato wadda ba a san ko su wane ne ba suka harbe su, shi kuma aka tafi da shi. Ɗayan wadda aka harba yana zuwa ma tafsiri nan, Allah ya masa rasuwa. Da haka suke neman da haka suke neman addu'a a wurin malam da sauran yan uwa musulmi, Allah ya fitar da shi.
Wanda aka harba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya takaita musu wahala ɗin. Wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, ya karɓe su a matsayin shahidai. Allah ya kare musulunci da musulmai. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.